Kyawu na jarabta ta, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 10. A littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda a wani irin zuciya Asad ɗin ya juya fu da gudu mutumin ya shiga laluban kayan shi yana sakawa ba tare da ya bi ta kan karuwan da ke saka kayanta a roɗe ba. Ya saka rigan shi, bai ma tsaya saka malum malum ba, ya zura slippers ɗin ofis ɗin ya fice da gudu. Sauka kasa ya mugun guduwa yake da sauri ya sa ya cin masa shan gaban shi ya ce, "Asad, listen to me, listen to me, son, please." Tsayawa ya cak yana kallon mahaifin nashi that so much yanayi daban. A hankali ya kai hannuwan shi ya cire glasses ɗin da ke kan idanuwan nashi ya ce, "Wannan ne US ɗin da ka je ko, Dad? Almost 2 months babu wanda ya saka ka idanuwa kana garin nan, Dad." Juyawa mutumin ya yana kalle kalle ganin babu mutane inda suke saka shi cikin muryar lallashi da lallama ya ce, "Listen to me, Asad, wallahi na je US ba ƙarya na yi ba, kawai dai da na dawo ban je gida ba ne." Wani irin kallon mahaifin nashi yake kallon baƙin ciki da tsantsan tsana. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Maman Shakur wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake ƙoƙarin ganin na karanto muku shi. Dan murmushi mahaifin nashi ya irin nasu na marasa gaskiya kuma babba. Cike da lallashi ya ce, "How are you, my boy? Your mom told me ka dawo, kai ma ka je Kano gaida daddanka. Sannan za ka yi hosting show ma Youth a TV station. I am so proud of you, Asad ɗina. You are really my son." So sai idanuwan shi suka yi jaruwa ya cika idanuwan nashi faɗa hankali ya ce, "Why are you doing this to Ammi? After all the sacrifice da Ammi ta maka, why are you treating her this way? Why are you maltreating my mom, Dad, eh?" Kana ganin yadda ya maganan ka san zuciyar shi na mai zafi da ɗaci. Ganin yanayin shi yasa baban ya ɗan so saka ya ce, "Listen, Asad, ina maka kallon yaro, but I think you are not more a little boy anymore. I love you more than anything in this world. In fact, ma darajanka ne ma yasa na yi deciding I will live tare da mamanka har ƙarshen rayuwa. But ba na son mamanka, Asad, ko kaɗan ba na son ta, auren haɗi aka mana ni da ita. Your mom was never my choice. Choice ɗin daddanka ne, ‘yar mai gidan mai gadin shi ne da ya rasu daga shi har matan shi lokacin sun je gida ƙauye suna dawowa suka samu hatsari suka rasu. Shi ne saboda how the gate man was good to Dad ya saka ya ɗauki mamanka shi da mamana. Allah ya ji kanta suka raini mamanka, aka saka ta a makaranta, aka haɗa ni aure da ita. Duk da na nuna bana so." Yanda idanuwan Asad suka yi ja za ka ɗauka zai makance ne. Cikin wata iriyar murya da ta yi rauni ba ta ma fita sosai tsabagen baƙin ciki da kunci ya ce, "Is that the reason why kake bin all kind of useless matan banza a Abuja nan, Dad?" Da sauri ya ce, "Ba na son aure, ba na son aure, aure da mata ɗaya zan iya rayuwa since uwarka ce the lucky one, shi yasa I am stuck with her. Look, son, I don't wanna go into details with you now. Nan gaba you will understand. After all, kai ɗana ne, my blood runs through your veins. You are just like me." Cikin wani irin hug voice ya ce, "I will never be like you. Ba zan taɓa zama mutumin irin ka ba. I despise you, Dad. I despise you, Dad. You are nothing but a shame to my name. Wallahi da ana canza uba da na canza ka, 'cause you don't deserve a son like me, such less a good wife kamar Amina." Yana magana ya wuce ya buɗe motan shi ya shiga yana ƙoƙarin tadawa Dad ya zo wajen. "Asad, Asad, come here, son, calm down. Na san ranka a ɓace yake, but ya kake son na yi? Your mom is such and all school babu abin da ta yi sai babu abin da ta iya sai kunya, Asad." Wani irin jan motan shi Asad ɗin ya bar wajen, uban shi na kalamai yana ta kwala masa kira, yana ta kiran shi tamkar ma baya ji. "Asad, Asad." Tsaki ya ja ya dafa kanshi ya ce, "Yaro sai baƙin zuciya, ni ma me ya kai ni ma zuwa ofis yau?" Tsaki ya shi kaɗai ya ce, "To na san zai zo ne, yaron da fushi yake da ni, ko na kira shi baya ɗauka." Tsaki ya sake kai ya ja ya riƙe kansa yana bala'in damuwa ya ce, Zuciyarsa ta ce, da ka tsaya ka jira Zinariya da ka dangana ma ko na samu contact ɗin kyakkyawan yarinyar nan ne da ya fi min ma wallahi. Yanzu look what I cause yanzu. Shit, shit, shit. Yanzu sai na koma wajen wannan matar nan da nonuwan kirjinta ma sun koma ko slippers ma ya fi su abu har cinya. Dan Allah dai jibi nonuwan wannan cinyarin ɗin nan a tsaitsaye, dan Allah jifa. Yanzu ya zo ya min abun nan. Na Zinariya ma dai haka. Amma a ce yaro ya kasa ganewa uwar shi babu gaba babu baya, ga ta nan dai gabaki ɗayanta zero ce. Ya ja tsaki ya wuce yana tafiya zuwa cikin ran shi fal da damuwa. Fi sabilillahi, abubuwa gabaki ɗaya ga yanayin yadda suke tafiya. Shi kaɗai sai sambatunsa yake, wanda ma wasu abubuwan ma ni bana gane me yake faɗi. Allah da ikonsa ne kawai ya kawo shi gida lafiya. Ko parking ɗin kirki ma bai iya ba, ya fito daga motan da wani irin gudu. Security su ya ce, "Subhanallah." Ganin motan na tafiya ya shiga ya parking da kyau, shi kuma Asad ɗin ya wucewar shi ba tare da ya ma juyo ba. Ballantana har ma ya tuna ma da cewa ya bar mota bata ma gama tsayuwa ba. Ko kallon Sharif da ke zaune a garden da ke kusa da flat ɗinsu bai yi ba, ya wani irin buga ƙofa ya shiga ciki. Bin shi da kallon Sharif ɗin yayi, sai kuma a hankali ya sauke ajiyan zuciya ya ci gaba da aikin da yake yi akan system. Ƙaran zubar da abu da ya ji ya sa ya tashi da sauri ya ijiye system ɗin shi a wajen. Buɗe ƙofa ya shiga falon su, sannan ya maida ƙofan ya rufe, ya kicin ɗinsu da sauri ya tsayawa ya a wajen ƙofa yana kallon yadda Asad ke zubar da komi na kicin ɗin yana rutsa su a ƙasa kamar ma wanda ya zare. Cike da damuwa Sharif ya ce, "What's wrong with you, Asad?" Wani irin ɗaga kafaɗa Asad ɗin yayi yadda ki fridge ɗin kicin ɗin cikin ɗakin da ƙafansa da ƙarfi har sai ya ce, "It is none of your business. Leave me alone, Sharif." Shiru Sharif ɗin yana kallon shi yadda yake haukan shi shi kaɗai, wanda is not new to him. Kowa ya san Asad da zafin zuciya, haka Ammi ta haifo shi da halin nan nashi. Duk lokacin da wani abu ya dame shi baya iya saukewa ko kuma ya danne, sai dai ya aikata wani abu mara kyau a cikin gida ko kuma a wajen gida. Duk inda wannan matsala ta samu ko ta afku da shi, to tabbas duk abin da ke kusa da shi yana iya lahanta shi ko kuma mu ce yana iya lalatawa. Ya gama barin shi duk basu ishe shi ba, ya gama duk wani barna. Ganin ya fara punching ƙofa da hannuwansa yasa da sauri Sharif ɗin ya shiga kicin ɗin da wani irin kama shi da ƙarfi Sharif ɗin ya saka shi a cikin jikin shi ya rungume shi tsam ya ce, "Calm down, Asad. Ba Ammi ta ce idan ranka ya ɓaci ka dinga salati ba? Calm down, please." Ƙoƙarin fisge kanshi yake yana ihu, "I say leave me alone, Sharif. Leave me alone. Stay out of this." Ƙanƙame shi sosai Sharif ɗin yayi with all the power he got ya ce, "Ya isa, Asad. I am here for you. I am here. You gonna be brothers forever, okay? Ina ka je? What happened? Gidan da kai ɗazun ina ka je?" Shiru yayi ya kasa magana. A hankali Sharif ya ce, "You went to see Dad ko? Eh?" Murya can ƙasa ya ce, "I guess kai ma ka san babu wani US ɗin da ya je." Shiru Sharif ɗin yayi, sai can ya ce, "Before mu je Kano, lokacin kana UK. I saw how worried Ammi is. Ya sa ma na je office na duba shi. I saw him talk. Shi bai ganni ba, bai ma san na gan shi ba." Shiru Asad ɗin yayi, sai kuma ma gently ya tashi daga jikin Sharif, zama ya a ƙasa a hankali ya jingina da cabinet ɗin kicin ɗin. Idanuwan shi sun yi jajir tsabagen bala'i da yake ji a cikin zuciyarsa. Zama shi ma Sharif ɗin yayi kusa da shi yana kallon ƙasan wajen. A hankali Asad ya ce, "I don't know why Dad choose this life. He is 60 but jin kanshi yake kamar ma ɗan 20. Dan old man is lost Sharif completely. Can you believe ni yake gaya wa I am just like him? Like him, eh Sharif?" Yayi ɗan shiru, idanuwansa sun yi ja, ya ce, "I can never be like that man. Ba zan taɓa neman matan banza ba har abada. Wallahi ba zan taɓa ba 'cause I hate them. Ƙyama ma suke bani. I hate them. I am his son. Wallahi da ana canza uba da na canza nawa. I hate them. I hate that man, Sharif. I hate him." Kallon shi Sharif ne yake, ba ƙaramin tausayi yake bashi ba. Matsawa yayi kusa da shi ya jingine. Shi ma ya jingina da cabinet ɗin shi ya ce, "Ba za ka taɓa zama kamar shi ba. That I am sure of, Asad, but we gonna do something right now." Ya yi magana a hankali ya ce, "Ina so ka share batun. Ina son ka share batun Dad for now. That is affecting your physically and mentality. Bayan ka san you need to be at your best. Gobe za ka fara TV show ɗinka. Eh Asad, this whole mess will affect your productivity as well.
as your performance. I cannot be managing everything for you, eh? You need to be at your best. Mu gama this TV program in the next 7 days. Saboda ka samu mu concentrating a office, we need to release new collection. Eh Asad, banda ma haka, kana son Ammi ma ta ganka haka ne? Kaga how I am better than you kenan ko? Tun kafin ma mu tafi Kano, na san Dad na garin nan, na sani, na sani, amma ko da wasa ban nuna ma Ammi ba. Saboda I need her happy. Kai ko look at you now, look at you now, dan Allah fi sabilillah, kalla yadda ka koma. Bayan ka san mu Ammi ke gani ta ji daɗi. Come on, be a man for Ammi. Ka ji ko? Let's keep pretending we don't know what Dad has been up. Ta koma. A hankali da ya saki ɗan murmushi, sai ya kalli Sharif ɗin ya ce, "Ka samu wannan mutumin ɗin?" Girgiza mai kai ya ce, "No, he's on his summer break." Wai, kai ma I don't get you, Asad. Why don't you wanna give Nigerians ɗin mu a chance? 'Cause they can't give me what I want. Hararan shi Sharif ɗin ya ce, "Shikenan, haka zan zuba idanuwa in ta kallon ka? Wallahi idan ka shiga tight corner, kai da kanka zaka dinga neman su." Tashi a hankali ya ce, "Don't worry, I will get one." Fita yayi daga kicin ɗin, Sharif ya bi shi da kallo cike da so da kuma tausayi na ɗan uwan nashi. Ya yi wani zubin Allah. Cike da so da kuma tausayin ɗan uwan nashi, ya san wani zubin Allah kan yi ya jarabci mutum. Ya san wani zubin Allah kan jarabci yara da iyayensu, and that's Asad da dukkaninsu ma a family. Suna tare da biggest test. Dad gashi nan ne dai kawai dai living one kind of useless life kamar yaro. Imagine baban shi babba da shi, he is willing ya yi ƙarya ya bar gidan shi da sunan ya tafi UK just dan ya tafi wajen matan banza kawai. Tsohon mahaifin shi bai da lafiya, he don't care ya je ya duba shi, sai dai ya ta tura kuɗin magani, wai gashi a je asibiti kaza, a yi wannan, a yi wannan. Fi sabilillahi, a yanzu kuma shi kaɗai ne ma ɗan daddan namiji. Dan dama Dad ne ma babba, sai mahaifinsu ɗaya da ya rasu, sai Anti Turai mahaifiyar Anisa. Mahaifinsu ɗaya da ya rasu shine kawai da ya haifi yara da yawa a family, shine dai first born, sai Rahima, sai Mariya. Ita kuma Anisa ita kaɗai ce 'yar mamanta Turai. Da mijinta ya sako ta, ta ɗauko ta suka dawo gidan daddan da zama kafin ta ba ma Ammi ita aka zo da ita nan garin Abuja. Ta fara school gudun kan mijin ya ƙwace ta, dan Anti Turai ya in rigima ce fitinanniya, shi yasa ma ta kasa zaman gidan mijinta. Banda haka, Ammi is just the best woman a duniyan nan. Sosai take tarbiyyar yara ba tare da nuna gazawanta ko gajiyawanta ba. Hasali ma bala'in son yara take, su ma haka suke santa, dan wajen Ammi ya fi musu ko ina daɗi. Wajen Ammi ya fi musu ma gaban iyayensu ko da ko suna raye. Miƙewa Sharif ɗin yayi a hankali yana bin kicin ɗin da kallo. Kwashe abubuwan da ba su wani ɓaci sosai ba yayi, sannan ya wuce ya fita. Sama ya a hankali ya buɗe ƙofar ɗakin Asad ɗin. Akan gadon shi ya gan shi yana bacci. Ajiyan zuciya ya sauke, sannan ya ja ƙofa ya rufe ya sauko ƙasa. Masu gyaran gidansu ya kira ya sa su suka gyara kicin ɗin, sannan ya koma falon sama ya zauna, tunawa ma ya ma da system ɗin shi a waje. Da sauri ya tashi ya wuce ya je waje ɗin. Da yake tana da 'yan mata, hakan ya sa Ammi bata ɗauki 'yan aiki sosai ba. Su take sawa su yi girkin duk gida. Duk tana kicin tare da su suna aiki. Ta kalli Anisa da ke wanke shinkafa ta ce, "Na muku ƙawa fa." Da sauri duka yaran suka tsaya suna kallon ta. Anisa ce ta ce, "Ammi, a ina?" Murmushi Ammi ta tana mai da martanin tukunya. Marfin tukunya da ta buɗe tana rufewa ta ce, "Jikan Hajiya ce, sunanta Du'a. She will be your mate, Anisa, ke da Mariya." Ta nuna Mariya da ita ma ta tsayar da filin Irish da take yi tana kallon Ammi. Tafi Anisa ta yi da Mariya ta ce, "Yi sauri mara mu gama girki mu je gidan Hajiya Allah." Murmushi Ammi ta yi ta kalli Rahima da ta ci gaba da aikinta ta ce, "Anti Rahima, Anti Rahima." Ta ce, "Anti Rahima, kin yi shiru." Wani irin murmushi ta ce, "Ammi, baki sa ya Asad maganan wayoyinmu ba?" Da sauri suka ce, "Eh Ammi." Hararan su ta ce, "Wai me yasa ma kuke tsoron yayanku haka? Ai ko babu ma wanda ma zai ƙara aike na wajen shi cikin ku. Ku je ku same shi mana da kanku, ko kuma ku kira Sharif ku masa magana ya sai muku." Da sauri Mariya a shagwabe ta ce, "Ammi, wallahi ya Sharif mugu ne, ya ce wai babu wanda zai ci kuɗin shi cikin mu. Wai tara kuɗin aure yake.
Duk wannan wahalan inda Dad na nan muna gaya mai ma zai sa a sai mana wallahi. Shiru Ammi ta ce, mu gama girki ku je ku samu Asad. To ni ba ruwana, ku daina ma sani al'amarin ku. Na riga da na haɗa muku komai, ku ƙarasa ku yi setting ɗin up. Ta yi magana tana fita daga ɗakin. Wuraren 5 suka gama girkin tas, suka yi setting ɗin dining ɗin. Ɗakinsu suka koma, kowa ya yi wanka. Anisa da ta gama shiryawa ne cikin wata 'yar rigan zaman gida half gown mai ɗan spaghetti hand ya tsaya mata dai ani. Ta kalle shi ta ce, ka mu je ya Asad. Kwalalo ido daga Mariya har Rahima suka yi a tare suka ce, ki dawo lafiya, ni dai kan ba za ni ba. Hararan su ta ce, wallahi na je nawa kaɗai zan faɗa mai. Ta wuce fu ta fice tana tafiya a hankali gabanta na faɗuwa. Tsayawa ta ta kalli kanta a madubin da ke bangon falon su, ta yi kyau sosai, ga kitson kanta ya mata kyau abunku da farar yarinya da ta dan don a gidan Asan ne dai kawai baki cikin yaran. Buɗe ƙofa ta yi ta fita ta shiga. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa ta yi knocking. Jin ba amsa ba ya sa ta ɗan danna doorbell har sau biyu. Sake knocking ta yi, cikin wata iriyar isasshiyar murya aka ce, waye? Faɗuwa gaban ta yi, muryanta har rawa yake, ta ce, ya Asad, is me, Anisa. Shiru aka sake, ta kai kusan mintuna 3 a tsaye a wurin sannan aka ce, come in. Da sauri ta buɗe ƙofa ta shiga, yana zaune a falo daga shi sai tawul ɗaya da ya ɗaura a waist ɗin shi. Ya zauna akan kujera ya mirkiɗa ƙafa ya ɗaura akan center table, ya ɗaura MacBook ɗinsa akan cinyar shi yana aikin ruwan coily, gashi nan dai gashin nan nashi na bin fuskan shi. Kallo ɗaya ta mai ta sauke kanta ƙasa da sauri, tunda take bata taɓa ganin shi a babu riga ba sai yau. Wani irin haɗe miyau ta yi, gabanta na dokan takwas takwas. Ta shiga wasa da yatsuwan ƙafa da na ƙasa da na hannu duka a take. Ta murza yatsan ƙafanta da kanta, ta kuma murza na hannunta. Ba tare da ya kalle ta ba, a hankali hankalin shi na kan da yake aikin da yake a kan system ya ce, why are you here? Yanda ƙirjinta ke dukan uku uku ya sa muryanta ya ma fara rawa ta ce, ya Asad, dama dama. Sai ta ƙara yin shiru, ta ɗan ɗago kai ta kalle shi, aikin shi yake, hankalin shi babu wani damuwa, kamar ma bai ma san ma tana wajen ba. Ƙirjinta ya shiga bugawa, haka ta bi ƙirjin shi da kallo, ji ta yi jikinta ya ɗau rawa, da sauri ta mai da kanta ƙasa ta dage ta ce, ya Asad, I want a new phone. Ammi ta ce za ta gaya maka shine ma yanzu wai mu je mu same ka da kanmu. Kuma da shopping da resuming school. I want new school bags, pairs of shoes, sai a baya da kuma an kuma. A magana da ya ƙare da kuma da kuma an kuma. Sai da ta kai nan ta yi shiru, ƙirjinta na bugawa pat pat pat. Ba ta taɓa sanin za ta iya ma Asad magana ba sai yau. Juyo da kanshi ya kalle ta for the first time tun da ta shigo ɗakin. A hankali kamar baya son ya magana ya ce, what happened to your phone? Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, yanda yake kallon ta yasa ta kasa mai ƙarya. Langwabar da murya ta ce, babu abun da ya same shi. I just wanted a new one. Still kallon ta yake babu alaman wasa ko wani yanayi akan fuskan shi ya ce, and the other things, nawa zai ishe ki ki saya? Wani irin murmushi ta mai cike da jin daɗi ta ce, 150. 150,000 zai ishe ni ya Asad. Su Rahima da tuntuni suke gaban ɗakin suna jiran su ji a yadda za ta kaya. Jin yana tambayan ta nawa yasa suka turo ƙofa suka shigo suna sallama. Duk a tare suka gaida shi, muryan su na rawa. Ya Asad, good evening. Da sauri Anisa ta ce, ya Asad, kaga sai da na ce musu su zo mu je tare suka ƙi, wai tsoro suke ji, sai yanzu da suka jima za ka bani, kuma wallahi ni ba zan raba kuɗina da na kowa ba. Ta faɗi haka. Da sauri Rahima ta ɗan ƙyafta mata idanuwa ta kalli Asad ɗin ta ce, ya Asad, sorry. Mariya ma hankali ta ce, ya Asad, sorry, ni wallahi tsoro ya hana ni ma biyo ta. Duk tsayawa yayi yana kallon su yadda ma duk suke trembling. A hankali ya saki ɗan murmushi, wani kalan daɗi ne ya kashe su. Da sauri Rahima ta ce, ya Asad, ni ma I want new phone. Da sauri Mariya ta ce, ya Asad, ni ma. Ganin suna neman sa mai ciwon kai yasa ya kalli Anisa ya ce, go to my room. Check the left side bed. Bring all the money that is there. Wani irin daɗi ta ji ta ce, Tom, ya Asad. Da sauri ta wuce stairs ta yi sama ɗakin shi ta buɗe ta shiga. Wani ƙamshi ne ya mata sallama, drawer ta ja ta kwaso duka kuɗin wrappers na 'yan dubu dubu ne guda 10. Kwaso su ta yi duka ta sauko su. Rahima ma na ganin ta suka shiga murmushi. Gaban shi ta zo za ta ba shi kuɗin, gefen shi ya nuna mata, hakan ya sa ta ijiye kuɗaɗen a wajen. Hannu ya saka ya ɗauki wrapper guda biyu ya bata, da sauri ta karɓa ta wani kashe mai ta wani washe baki tamkar tsohuwar maiya Ta ma kasa godiya. Rahima, na'am ya Asad. Da sauri ta zo ta ɗauka guda biyu ya bata. Da gudu Mariya ma ta zo, ita ma ya bata biyu, dukkaninsu ya basu ₦200,000 each. Hankali ya ce, "You will get the phones tomorrow." Wani irin ihu suka yi, suka ɗau tsallen a wurin suna rungume juna. Ya Asad, thank you. Ya Asad, you are the best wallahi. Ihunsu ya tada Sharif da ke bacci, hakan yasa ya sauko ganin kuɗi a hannunsu suna rawa suna nuna mai, yasa cike da wasa ya ce, "Yanzu saboda ku 'yan baƙin ciki ne ma Asad na rabon kuɗi shine ma ba za ku taso ne na zo na amshi nawa ba?" Da sauri Rahima ta ce, "Bayan ma ka hana mu naka da muka maka magana." Hararanta ya ce, ya je gaban Asad ɗin da ke aikin shi yana kallon ragowar four wraps ɗin na kuɗin ya ce, "Ya Asad, ni ma a bani nawa." Dan hararen shi Asad ɗin ya sai kuma kamar ma ba shi ba ya kalle su Anisa ya ce, "A bashi?" A tare suka ce, "No ya Asad." Wani irin biyo su da gudu Sharif ɗin ya yi aiko suka kwasa da gudu suka fito daga ɗakin ya ce, "Shegu 'yan baƙin cikin yara kawai." Murmushi Asad ɗin ya yi sosai ya ce, "Ka sai musu waya." Juyowa ya yi ya harari Asad ɗin ya ce, "Marasa kunyan yaran nan ne ma za su ci kuɗi na, ashe za su mutu ma ba waya. Tara kuɗin aure nake barin faɗa maka." Taɓe baki Asad ɗin ya ce, "Sai wanda ma bai da girlfriend." Hararen shi Sharif ɗin ya ce, "Malam, ya ishe ka fa, kai harkan ka fa, tunda daidai ka hana ni kuɗinka, ka ji ko? Babu ruwanka da wani maganan shiga sabgata." A to dama ai ba shiga sabgar ka ne ba. A na kalli dai wanda bai da budurwa ya fara maganar aure. Babbar magana. To, auye an ce da karuwa ta yi abin can sai ta ce a'a, ba mu haka 'ya'yan nan. To, kun dai ga labarin da muka ɗauko yau, wani labari ne wanda yake da abubuwa daban-daban. Sannan ayyo Allah, akwai wani ɗan guntun jawabi na riƙo shi a wuyana ya tsaya min a maƙogwaro, sai su dinga kira da su ce wai ba sa jin Turanci, ya dinga yi musu magana da Hausa. To ni ba ku ji jagwalgwalo nake yi ba. Wani lokaci in na kalli abun sai in gagara gane ma menene, duk da ma dama ba wani abun nan ba ne. Kawai dai ɗan abubuwan da ba za a rasa ba ne, kun gane? Saboda haka in dai kika ji irin an fara ɗan jujjuya yaren nan, to mun haɗu da mutanen Abuja Abujan nan ne ko Naija Naija. Da mutanen Nasarawa Nasarawan nan, haka nan suke da 'yan Kebbi Kebbi ne ko ina ina ne. Daga sun ɗauki alƙalami za su yi rubutu, ba sa iya rubutu sai sun haɗa da Turanci. Shi ne kun kalla haka ne al'amarin su, suna yawan zuwa abun nan ne shi yasa. To ni ma ba daga gare ni ba ne, ni ma ba ganewa nake ba, kawai ina gani ne ina faɗa. Abin da na faɗa daidai shi kenan, wanda na yi shirme shi kenan. Kun dai fahimta ko? Saboda haka ku dinga jin yadda labari ya zo, ku daina yawan yin ƙorafi akan ire-iren waɗannan. Sai ku dinga kira na kuna ce in ma wane magana, in ma wancan magana, in an zo irin wannan wurin a dinga canja muku. Ba zai yi daɗi ba. Duk yadda ka kai ga ƙoƙarin in aka faɗa miki wani fassaran wani kalmar, wallahi sai ki ji ma gwara ma a faɗa miki yadda yake a rubuce kawai. Saboda haka Hausar karan kanta aka juya ta aka canja mata salo, ba lallai ba ne ki gane me ake faɗi. Don haka duk lokacin da shi marubuci ya ɗauki alƙalami yake rubutu, to kawai abin da ka gane ka gane, abin da baka gane ba, ko da ko ba yarenka ba ne, in dai kana bibiyar labari ba yadda za a yi ka gagara gane me ake nufi a wurin. Sai dai kawai baka gane sosai ba, amma ba a gane kwata-kwata ba kan da wahala. Fatan za a fahimce ni kuma za a yi min uzuri. Ko kuma da kuka sani kuma kuke ganewa kuka ji ba daidai ba, sai ku ɗan yi ɗan dariyan ku, ku yi nishaɗin ku iya wurin ko ba sai an ƙara da wani kace na ce ba. Saboda haka littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance. Yanzu mun karanta guda 10 kenan, wanda muna Abuja, insha Allah mun kusa tafiya US domin zuwa mu je mu yi kwas. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kyawu na jarabta ta, wanda ya samu rubutu daga Maman Shakur.